سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 24 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan uku miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau jan hankali ne game da wani gagarumin al'amari da ke tunkarar. Wannan al'amari shine karatowa da kusantowar watan Ramadana mai tarin alkhairi da albarka, da irin abin da ya kamata mu yi na tattali da shiri da tanaji domin mu fuskanci wannan wata. Wata ne da ake yin hada-hada a cikinsa, wanda hada-hadarsa ta yi riba, to ba shi ba faɗuwa ko asara har abada. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗanda za su halarci wannan wata. Ka sa mu cikin waɗanda hada-hadarsu tsakaninsu da kai a cikin watan za ta yi riba. Allah ka karɓa daga gare mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ni da ku baki ɗaya, mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai bayin Allah, hakika na daga cikin ni'imomin Allah akan bayinsa, ya sanya musu wasu lokuta masu girma da idan an yi ibada a cikinsu, to lallai Allah Maɗaukakin sarki yana girmama sakamakon da yake bayarwa, kuma ya sanya musu wasu lokuta masu daraja waɗanda yake sauƙaƙe wa bayi yawaita ayyukan ɗa'a da ibada a cikin irin waɗannan lokuta, sannan yake kawar da kai daga tuɓa-tuɓai, yake kuma yin gafaran zunubai, yake kuma ruɓanya ayyukan lada, sannan rahama rahama daga wurin Allah suke yawan sassauka a cikin irin waɗannan kwanaki, sannan kyaututtuka da baiwa daga Allah suke yawan zuba zuwa ga bayin Allah da suka yi amfani da damar su a irin waɗannan lokuta. Lallai babu ko shakka daga cikin mafiya girman waɗannan lokuta, mafiya karamcin waɗannan lokuta, ko shakka babu akwai watan Ramadana, wanda lokaci ne mai girma, wata ne mai cike da alkhairi da albarka, wata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wanda Alƙur'ani ɗin shiriya ne ga mutane da kuma bayanai dalla-dalla na shirya da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wata ne na albarka da alkhairai, wata ne na yin azumi da yawan ƙiyamun laili, wata ne na rahama da gafara da samun ‘yanci daga shiga wuta, wata ne na kyauta da karamci da baiwa, wata ne na yin dukkan abin da za a iya yi na kyautatawa tsakanin bawa da Ubangijinsa da kuma tsakanin bawa da sauran bayi ‘yan uwansa. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin albishir ga sahabbansa idan watan Ramadana ya fuskanto, ya matso, idan ya kusa sauka sai ya riƙa musu albishir, yana zaburar da su, yana kwaɗaitar da su akan su jajirce wurin aikata ayyuka na gari, musamman farillai, da raka su da ayyuka na nafilfili kamar sadaka, kamar salloli, da yawan sadakoki, da ba da dukkan abin da ya kamata na kyautatawa, da kamewa daga dukkan abin da ake yi na cutarwa, da yin haƙuri akan ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, da yin haƙuri barin saɓawa Allah, da kuma yin haƙuri a irin yanayi da hali da bawa ya tsinci kansa a cikinsu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaburar da sahabbansa lallai su riƙa azumtan kwanaki na wannan wata, su riƙa yin ƙiyamun laili a darerayi na wannan wata, su shagaltar da lokutansu masu albarka da ambaton Allah, da godiya ga Allah, da tsarkake Allah, da yin tahlili, da karatun Alƙur'ani mai girma.
Al'imamu Ahmadu ya ruwaito hadisi wanda malamai suka ce isnadin hadisin isnadi ne ingantacce, daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa, ya ce ga Ramadanu nan ya zo, za a bubbuɗe ƙofofin gidan aljanna a cikinsa, za a kukkulle ƙofofin gidan wuta, za a kama shaiɗanu masu ɓatar da mutane a ɗaure su da sarakuna. Sannan har wa yau Al'imamu Ahmad ɗin dai ya ruwaito wani hadisi, malamai suka ce isnadi ne jayyid ga wannan hadisi ɗin. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce lallai Ramadana wata ne mai albarka, ana bubbuɗe ƙofofin gidan aljanna, ana kukkulle ƙofofin gidan wuta, ana ɗaure shaiɗanu da sarƙa. Sannan a kullum, a kowane dare cikin darerayi na wannan wata ɗin, wani mai sauka cikin mala'iku yana sauka, yana yekuwa, yana kira, yana cewa: ya mai nufin aikata alkhairi, to bismillah, ga fage nan. Ya kai mai nufin aikata sharri, to ka ja da baya, ba lokacinsa ba ne ba yanzu. Al-Imamu Tirmidhi da Ibnu Majah sun ruwaito wani hadisin da isnadi hasan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce lallai idan daren farko na Ramadana ya yi, ranar da aka daren da aka ce an ga wata kenan, a wannan dare ake ɗaure dukkan shaidanu da kuma kangararrun aljannu, ake rufe ƙofofin gidan wuta, ake buɗe ƙofofin gidan aljanna. A rufe ƙofofin gidan wuta, ba za a buɗe kowace ƙofa ba daga cikinsu. A bubbuɗe ƙofofin gidan aljanna, ba za a rufe wata ƙofa ba daga cikinsu, har sai Ramadana ya fita za a fara buɗe ƙofofin gidan wuta ɗin ko kulle ƙofofin gidan aljanna ga wasu bayi cikin bayi. Ya ku ƴan uwa masu albarka, Annabi ya ce kuma mai kira zai riƙa yin kira a kullum, yana cewa: ya kai mai nufin aikata alkhairi, to bismillah, shigo. Ya kai mai nufin aikata sharri, lallai ka takaita, baka da dama a yanzu. Kuma Allah yana da ‘yantattu da yake ‘yanta su daga cancantar su shiga wuta zuwa ba su lasisi na shiga gidan aljanna a kowane dare cikin darerai na wannan wata. Har wa yau kuma Al-Imamul Bukhari da Al-Imam Muslim sun ruwaito wani hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce wanda ya azimci watan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin samun lada ɗin a wurin Allah, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na ayyukan zunubansa. Kuma duk wanda ya yi tsayuwan ƙiyamul laili a watan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin lada da fatan samun ladan a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, to an gafarta masa dukkan zunubansa da aikata a duniya. Ya ku ’yan uwa muminai masu albarka, hakika manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sifanta wannan wata na Ramadana da cewa shi wata ne mai albarka, kuma tabbas wata ne mai albarka ɗin. Kowane sa'a, kowace daƙiƙa, kowane lokaci cikin lokuta na watan Ramadana lokuta ne masu tsada, lokuta ne masu albarka, sun sifantu da wannan albarkar gaba ɗaya. Ramadana ya sifantu da albarka a lokacinsa da aikin da ake yi a cikinsa, da kuma albarka a irin sakamako da lada da Allah Maɗaukakin Sarki yake badawa akan kowane aiki da aka yi shi kuma aka nufaci Allah Maɗaukakin Sarki da wannan aiki ɗin a cikin wannan wata mai albarka. Bugu da ƙari kuma akwai wani dare wanda samun alkhairi da ibada a wannan daren, alkhairi da albarka da lada da mutum zai samu ya fi wanda ya zauna yana ta ibada ba yankewa na tsawon watanni guda 1000. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin albarkan watan Ramadana ɗin nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayani cewa ana ruɓanya lada a cikinsa, sannan ana buɗe ƙofofin gidan aljanna, ana kukkulle ƙofofin gidan wuta, ana ɗaure shaiɗanu da kangararrun aljannu, sannan waɗanda Allah yake ‘yantawa daga cancantar su shiga wuta, inda sun mutu kafin Ramadana da sun faɗa wuta, amma sanadiyyar sun halarci Ramadana, sun bi Allah, sun yi ɗa'a da ibadar da Allah yake so, Allah ya ‘yanta su, su zam ‘yan aljanna. Bayan wannan Ramadana ɗin, Allah ya ɗauke su, ba za su shiga wuta ba har abada. Ko shakka babu, waɗannan albarkatu ne, alkhairai ne masu yawa. Wallahi na daga cikin khasara mafi girma, na daga cikin rashi Da kasawa da asara da kuma taɓewa mafi muni a ce mutum ya halarci wannan wata na Ramadana mai tarin irin wannan alkhairi da albarka, amma bai yi aikin da zai sa Allah ya gafarta masa zunubansa ba, ko kuma a kankare masa kurakuransa ba, saboda yawan ɓarnarsa da zaƙewarsa wurin aikata ayyukan da ya ga dama, yadda yake mu'amalantar jama'a da yadda yake mu'amalantar Allah a sauran kwanaki, haka nan yake yi ko da a watan Ramadana ne. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika wannan alama ce cikin alamomi na asara da taɓewa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya zama wajibi mu tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, mu koma zuwa gare shi, mu yawaita addu'an ya kai mu wannan wata lafiya, ya kuma datar da mu zuwa ga ayyuka na ɗa'a da biyayya gare shi, ya nesanta mu barin aikata ayyukan da za su jawo fushin shi a kanmu da ayyukan da za su halakar da mu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisin da al-Imam Tabarani ya ruwaito a mu'jam ɗinsa da isnadi sahihi, ya ce lallai mala'ika Jibrilu ya zo wurina, ya ce min assalamu alaikum, ya gaishe ni. Bayan na amsa sai ya ce lallai duk wanda ya riski ɗaya daga cikin iyayensa biyun ko ɗaya daga cikinsu ya rayu da su, amma kuma bai yi aikin da zai sa Allah ya gafarta masa na biyayya a gare su ba, har ya mutu ya faɗa wuta, to Allah ya kai shi ƙarshen wutan ya aje shi a can, ba ranar fita kenan. Mala'ika Jibrilu ya ce da Annabi, ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce na ce amin. Ya ce ya kai Muhammadu, duk wanda ya riski watan Ramadana ya mutu ba a gafarta masa zunubansa ba har aka kai shi gidan wuta, to Allah ya kai shi ƙurya can ƙarshen gidan wuta, aje shi a can, ba ranar fita. Ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce amin. Ya ce duk wanda aka ambace ka a gabansa bai maka salati ba har ya mutu, zunubansa suka zama sanadi na shigansa gidan wuta, to Allah maɗaukakin sarki ya kai shi ƙarshen gidan wutan ya aje shi a can kenan, ba ranar fita. Mala'ika Jibrilu ya ce da Annabi, ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce amin. Wannan hadisi ne, akwai tarin hadisai ire-irensa masu tarin yawa, ya ku bayin Allah masu albarka. Lallai wannan hadisi da waɗannan bayanai suna nuna mana muhimmancin mu tsaya mu jajirce a watan Ramadana, mu irin abin da ya dace. Ta yaya to za mu yi wannan? Duk wanda yake da wani tsari a gaba, to tun nesa da ƙofa yake dukawa. Irin abin nan da Hausawa suke cewa, mai kwarmin ido to shi da wuri yake fara kukansa. Duk mai fatan samun alkhairi da lada da albarka da samun yanci a wurin Allah maɗaukakin sarki ya kai shi gidan aljanna a irin wannan wata na Ramadana, to tun nesa da ƙofa zai fara shiri. Wani irin shiri za mu yi don mu tunkari wannan wata mai albarka? Hakika ya zama wajibi a kanmu. Shiri na farko, mu tuba mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, sannan mu ta istighfari akan irin abin da muka aikata ko muke aikatawa na kurakurai. Daga cikin irin abin da za mu yi na shiri, mu riƙa jin farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali cewa Allah ya kawo mu ƙofar Ramadana, ga mu a dab da shiga cikin watan. A daidai wannan lokacin da waɗanda suka san abin da suke yi, suka san haƙiƙanin wannan duniyar ya take, suke murna, suna ƙara addu'a da roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya kai mu wannan wata domin mu samu abin da za mu kalata na guziri wanda zai zama mana alkhairi bayan mutuwar mu. A daidai irin wannan gabar akwai waɗanda kuma su yanzu idan hankalinsu ya yi dubu ya tashi, su suna ganin yanzu shikenan Ramadana ya zo, kamar wannan azumin da aka ce a yi, to an ce a yi ne don a azabtar da su, don a ƙuntata musu rayuwarsu, don a hana musu walwala a cikin rayuwarsu. Wallahi Allah bai wajabta Ramadana a kanmu don wannan ba. Ya gaya mana dalilin da ya sa ya wajabta azumtan watan Ramadana a kanmu. Ya gaya mana, ya ce ya yi mana haka ne domin mu zama masu takawa, kuma babu mai shiga gidan aljanna sai wanda yake da wannan takawar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu fahimci rayuwar, mu gane yadda take, kuma mu mu'amalance ta a yadda take. Ya ku ƴan uwa masu albarka, cikin irin shirin da za mu yi, dole mu riƙa samun natsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki da godiya ga Allah Ya kawo mu yau muna 24 ga wata, kaga muna da aƙalla kwanakin da ba su kai sati ɗaya ba, duk rintsi sati mai zuwa a irin wannan lokacin za mu zo ne muna azumi a bakinmu. Idan wannan wata na Sha'aban ya cika 30, kaga yau za mu zo a 1 daga watan Ramadana kenan. Idan kuma wannan wata ya cika 20, ya yi 29 ne aka ga wata, yau za mu zo a sati mai zuwa a Juma'a irin wannan, in Allah ya bar mana aran rayuwa, za mu zo ne a matsayin muna ɗauke da azumi na biyu. Duk da cewa lokacin ya ƙure, amma kuma wanda ya farka ya fi wanda bai farka ba. A ce ka kai a ƙarshe ya fi a ce kwata-kwata baka isa ba. Lallai lokaci ya tasan makure mana, amma muna da dama har yanzu, muna da sarari. Mu tuba wa Allah maɗaukacin sarki, mu koma izuwa gare shi, mu yawaita roƙon shi ya yafe mana zunubanmu, domin yawan zunubai suna hana bayi samun dama na aikata ayyukan ɗa'a. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya zama wajibi mu ijtihadi ƙwarai, mu fara ijtihadin mu tun yanzu a matsayin atisaye, wanda idan mun shiga Ramadana aikin da za mu yi na ijtihadi ba zai zama bako a gare mu ko ya wahal da mu a daidai lokacin da muke aikin azumi ba. Mu shagaltu da ayyukan da'a da neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da irin abin da Allah yake so na ayyukan da'a kuma ya yarda da su, irin ayyukan nan masu amfani, ayyuka nagartattu, ayyuka na kyautatawa masu tarin yawa. Ya zama wajibi mu kyautata azumin da za mu yi. Allah maɗaukakin sarki ya umurce mu da mu zan masu takawa, to mu zi azumin dan mu zan masu takawa ɗin, mu fuskanci littafin Allah maɗaukakin sarki, mu ɗauko shi, mu dinga karanta shi, mu riƙa godiya ga Allah, muna ambatonsa, muna kuma kyautata ibada gare shi. Mu riƙa kamewa daga dukkan ayyukan haramun, mu riƙa nisantan dukkan abin da Allah baya so, mu raba su, mu nesanta su da gaɓuɓuwanmu na ayyukan haramun. Ya zama wajibi kowanne daga cikinmu ya daina, ya ƙaurace wa dukkan wani aiki da yake yi wanda ya san Allah ya haramta wannan aikin, kamar irin su algushu, kamar irin su zalunci, kamar irin su yaudara, kamar irin su danne haƙoƙi, kamar kalle-kalle na haramun, kamar saurarin abin da Allah ya haramta, kamar yin ƙarya, kamar yin giba, yawan ashar da zage-zage da shaidan zur da magana ta ƙarya da makamantansu cikin ayyuka na haramun. Ya zama wajibi duka waɗannan mu nisance su. Ya tabbata hadisi ingantacce daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce duk wanda bai daina yin ƙarya da kuma yin aiki da ƙarya da kuma aiki na gidadanci da wauta ba a lokacin da yake azumi, to Allah baya buƙatar yayi azuminsa ko kuma ya ci abincinsa, a wurin Allah duk ɗaya ne. Kenan yayi azumin ya sha yunwan banza, ya sha ƙishirwan banza, babu abin da zai samu na lada. To tun yanzu waɗannan abubuwa mu daina su, domin in mun shiga Ramadana Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu mu tabbata akan haka. In muka ce sai Ramadanan ya zo za mu bari, to shaiɗan ne yake sa mu taswifi wurin ƙauracewa aikin sabo, yake sa mu taswifi wurin gaggauta aikin da'a. Ka riƙa cewa zan yi, zan yi, zan yi, har sai lokaci ya ƙure maka. Ka riƙa cewa zan bari, zan bari, zan bari, har sai lokaci ya ƙure maka. Wannan daga shaiɗan ne, a bisa ƙa'idar fa Allah, faɗan Allah maɗaukakin sarki: ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Kullun shaiɗan yana muku alƙawari na ƙarya, yana cika ku da gurace-gurace, kuna da sauran lokaci, kuna da sauran dama, akwai sauran fage, akwai sauran sarari. Duk irin abin da shaiɗan yake mana na alƙawari, wannan ba alƙawarin komai ba ne face alƙawari na ƙarya, alƙawari irin na ruɗi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, aya ta 183 a Suratul Baƙara, ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta yin azumi a kanku kamar yadda aka wajabta yin azumi akan waɗanda suka gabace ku na al'ummomi. An yi muku haka ne don ku zam cikin masu tsoron Allah. Ya ku bayin Allah masu albarka, hakika daga cikin irin ayyukan da ya kamata mu fara shirinsu da kimtsi da tanaji don fuskantar Ramadana da waɗannan ayyuka ɗin, akwai tattali na ciyar da al'umma, na ciyar da bayin Allah mabukata. Duk irin abin da Allah ya hore maka, kar ka raina, Ka fincini wani abu ka aje shi ko kuma ka bayar da shi domin a samu sauƙi da sassauci da rangwame a lokacin da ake azumi. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance ya fi kowa kyauta, kuma lokacin da ya fi yin kyauta, ya fi yin kyauta a lokacin watan Ramadana, a daidai gabar da mala'ika Jibril yake zuwa masa suna yin tilawar Alƙur'ani na mudarasa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ana cikin wani yanayi, ana wani gaba a wannan lokaci, akwai kuncin rayuwa, akwai yunwa a tattare da da yawa cikin bayin Allah. Mu riƙa yin abin da za mu yi mu sauƙaƙa musu yanayin da suke ciki, domin Allah yana ba mu arzikin ne ba don mu mu kaɗai ba, yana ba mu saboda mabukatan cikinmu. Idan muka tara, muka taskace, muka ƙi ciyarwa, muka ƙi badawa, sai Allah ya kwashe albarkan da ke ciki. Duk irin abin da ake yi na samun lada da dukiya, sai Allah ya haramta mana aikatawa. Idan ka ci ko ka sha ko ka sa ko ka gina gida ko ka yi waye ko ka yi waye da dukiya, wannan arna ma suna yi, waɗanda ba su da wani rabo a lahira. Abin da za ka yi da dukiyarka ka more, ka ɗaran ma kowa, ba mai yi sai mai imani, shine ka riƙa ciyarwa fi sabilillahi, ka riƙa badawa kana neman yardar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu cikin ayyukan da za mu yi domin mu fuskanci Ramadana, mu ƙara kakkaɓe alƙur'ananmu, mu ci gaba da karanta su tare da ɗaukan wa Allah alƙawari cewa ba za mu sake ƙauracewa Alƙur'ani ba ko da Ramadana ya zo ya ƙare ya wuce. Daga cikin ayyukan da za mu riƙa yi, za mu yi a tun yanzu domin fuskantar Ramadana, mu koma wurin malamai, mu zauna a gabansu, mu tafi majalisu domin mu nemi hukunce-hukunce na watan Ramadana da yadda ake yin azumin. Kada mu faɗa gaɗa a giciye, kar mu cusa kai bayan ba mu san yadda ake yi ba, kawai mun ga yadda mutane suke yi, mu ma muka ɗauka muna yi. Idan muka yi haka, ƙarshe sai mutum ya zo ya yi azumin sa kaf ya gama, ya sha yunwa, ya sha kishi, amma bai da komai na lada. Domin Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da ya saka na ibada, to akwai tsari da salo da yadda ya ce a yi wannan ibadar. Idan ka yi ta haka ne kaɗai Allah yake karɓa, sannan ya baka lada. Amma idan baka yi ta a yadda Allah ya ce a yi ba, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kalla ba, bare ya karɓa har ma a ce an baka lada. Mu koma wurin malamai, mu koyi hukunce-hukunce na watan Ramadana da hukunce-hukunce na azumi, domin mu shirya tsaf yadda za mu tunkari watan, mu shiga cikin shi a cikin sa'a, a cikin aminci. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, yana cikin abin da za mu yi na shirin fuskantar Ramadana, yawaita addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya kai mu Ramadana, Allah ya ba mu ƙoshin lafiya, ya ba mu sarari na mu kai Ramadana, ya ja kwananmu, domin akwai waɗanda Allah bai ƙaddara za su kai ba. Akwai waɗanda Allah bai ƙaddara za su kai ba. A shekaran jiya an mutu, a jiya an mutu, a yau ɗin nan ma an mutu. Kuma haka za a yi ta mutuwa har ana gobe za a fara azumi wasu za su mutu. To mu roƙi Allah ya kai mu, ba dan wai muna son rayuwar ba, sai dan kwaɗayin abin da ake samu a Ramadana Allah ya bamu. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Talhatu ibn Ubaidillah yake cewa shi yake bada labari na wasu mutane guda biyu. Wannan yana da yawan himma da da'a wurin yin aikin Allah, wannan kuma yana yi gwargwado. Wannan mai himma ɗin ya fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, kawai sai aka kashe shi, yayi shahada. Wannan shi kuma sai Allah ya raya shi, ya halarci Ramadana, sai bayan Ramadana Allah ya karɓi rayuwarsa. Talhatu ibn Ubaidillah ya kwanta bacci, kawai sai ya mafarki, gashi na an buɗe ƙofar gidan aljanna, sai aka fara kiran wannan wanda bai mutu a wurin shahada ɗin ba, aka ce zo ka shiga, ya shiga. Daga baya sannan aka kira wancan wanda ya yi shahada ɗin, aka ce kai ma zo ka shiga, ya shiga. Ya ce ina jiran a kira ni, sai aka ce kai ka saurara, kana da sauran lokaci tukuna. Sai ya farka. Da ya wayi gari ya bada labari, sai labarin ya kai kunnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kira shi. Ya ce abin da ka faɗa kenan? Ya ce eh. Sai sahabbai suna ta mamaki. Ya ce musu me yasa ku mamaki? Suka ce wannan fa mai ƙoƙari ne wurin ibada, mai jajircewa, kuma ya yi mutuwar shahada, Amma sai da wancan ya shiga aljanna sannan aka kira wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai shi wannan ɗin ya samu damar Ramadanan da wancan bai same ta ba. Ashe isa zuwa ga Ramadana abu ne mai matuƙar muhimmanci ga wanda ya san irin roman da ke ciki. Mu roƙi Allah ya kai mu, mu roƙi Allah ya sauƙaƙe mana al'amuranmu, ya ba mu ikon yin masa da'a da biyayya, ya kuma datar da mu da dukkan alkhairi. Dukkan alkhairi Allah ya tabbatar mana, dukkan sharri Allah ya kare mu da shi. Allah ya mana zaɓin alkhairi. Mu zauna lafiya jama'a, gobe akwai zaɓe. Mu zauna lafiya da ƴan uwanmu, kar mu faɗa da junanmu, kada mu cutar da ƴan uwanmu. Ƴan uwanmu ƴan uwanmu ne, kada wannan siyasar ta raba mu. Fahimta, kowa na da irin fahimtarsa. To idan ka yi amfani da irin hanyar da ya dace na ka gamsar da ɗan uwanka bai gamsu ba, ba fa dole ne fa sai ya gamsu ba. Kamar yadda shi ma ba dole ne sai ka gamsu da ra'ayin shi ba. Dukkan mu a ƙarshe, idan da gaske muke yi, Allah muke nufi, kuma maslahar al'umma muke kallo, sai mu ce abin da yake alkhairi shi zai zama alkhairi ga addininmu, ya zama alkhairi ga al'ummarmu da ƙasarmu, Allah ya tabbatar mana. Sawa'un shi muke so ko ba shi muke so ba. Kuma wallahi idan kai wannan addu'ar da zuciya ɗaya, to duk irin sakamakon da ya fito daga baya, kai ba ka da dama a kai. Domin kai ba ka dage sai abin da kai ka ce kana so ba ne ba. Don Allah mu kula da wannan. Akwai labarai masu tarin yawa da suke ta yawo na cewa an shirya za a yi barna, za a yi ta'addanci. Na faɗa a wata huɗuba a baya, mu Zariya ba a san mu da wannan ba. Duk wanda zai fito da makamai ya ce wai zai yaƙi wasu saboda jin daɗin wasu, duniyar wasu, kai kai amfani da makami ka haramta wa kanka duniya da lahira, wace irin taɓewa ce wannan? Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkon komawan shi Madina, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana jin haushi, yanzu annabi ya zo, da shi za a naɗa a matsayin sarkin Madina, zuwan annabi wannan naɗi ta tashi, wannan naɗi ya kau. Daga wannan lokacin sai ya kulla a ran shi, shi ko duk lokacin da ya samu dama ko gaba sai ya sara, sai ya yaƙi annabi. Su ko mushrikan Makka suka rubuto mishi wasiƙa, suka ce wato mutumin mu ya zo muku kun karɓe shi, mu mun kore shi kun ba shi masauki, to wallahi za mu zo daga garin Makka dukan mu za mu fito, za mu yaƙe shi, kuma za mu yaƙe ku a cikin garin naku, sai mun fata da garinku ko kuma ku kore shi. Shikenan sai sara ya zo a kan gaba, mai neman kuka aka jefe shi da kashin awaki, sai tara ire-iren shi mushrikai, kafin ma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce ya musulunta ne, tun kafin ai Badar, ya tara mushrikai, ya haɗa kai da Yahudawa, ya ce ga wasikar da aka kawo, suka ce mu ma an turo mana, to me za a yi? Sai suka fara shirin su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Madina su kore shi. Da labarin ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fito ya je ya zauna da su waɗannan mushrikan, ya ce wallahi duk irin barazana da makircin da mushrikan Makka suke muku bai kai irin barazana da ƙalubale da makirci da cutarwar da ku kuke shirin ku yi wa kanku ba. Suka ce kamar yaya? Ce to su suna can a garin Makka, amma ku ga ku nan an ziga ku an tunzura ku, in kuka ce za ku yaƙe ni, waɗanda ke yaƙe da ni tare da ni kewaye da ni ‘'ya'yanku ne da iyayenku da ‘'yan uwanku, su za ku yaƙa, su za ku kashe. Yanzu saboda mutanen Makka mushrikai za ku zo ku kashe ‘'ya'yanku da ‘'yan uwanku. Suka ce ab, aiko haka yake wallahi. Sai suka watse, suka ce wallahi sun fasa abin da za su yi. Me yasa na kawo wannan a wannan gabar? Shi ba wanda za ka yi dan shi, wannan abin da kai kake hankoro a kai ba dan kai yake yi ba galibinsu. Idan dan kai yake yi, tausaya maka yasa yake yi, to ba zai yi irin wannan tsayawa da jajircewa ko a mutu ko a rai sai yayi ba. Mu fahimci wannan jama'a, mu gane wannan, kowane ne ko a wace jam'iyya yake ya fito da nau'i na ta'addanci, kar mu goyi bayan shi. Kuma duk wanda ya zo wurin zaɓe zai tada rigima ya tada ƙura, mu haɗu gabaki ɗayanmu tare da mabambanta ra'ayoyinmu mu hana shi.
Domin wannan maƙiyi ne gare mu gabaki ɗayanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. An ce an raba makamai, an ce an yi shirye-shirye, za a tada hankula, za a zubar da jini. Kada Allah ya tabbatar da wannan zargi, Allah ya ƙaryata wannan zargi a aikace. Idan kuma an yi wannan ɗin shirin, to wannan kira zuwa gare mu ne da waɗanda ake shirin da su. Mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, za mu mutu, za mu tsaya a gaban Allah. Yanzu tarihin Kano ya zama baƙi a ɓangaren siyasa, saboda abin da ya faru a wancan zaɓen da aka yi na ƙona mutane kusan mutum 16 da ransu, saboda kawai biyan buƙatan wani. Don Allah, Zariya muna da farin tarihi, mu tabbata a wannan tarihin. Kar mu biye ma kururuwar shedan, kar mu biye wa 'yan siyasa su gwara kanmu, su haɗa kanmu, su sa mu muya muya mu zubar da jininmu. Suna da 'ya'ya, suna da ƙanni, suna da 'yan uwa, su ba su su yi musu wannan aikin. Don me za a ce sai mu? Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Dukkan shugaban da zai zama alkhairi ga addininmu da rayuwarmu, ya kare mana addini, ya kare mana jini da rayuwarmu, ya kare mana mutuncinmu, ya kare mana hankulanmu, ya kula mana da dukiyarmu, ya Allah ka bashi ko ba shi muke so ba. Duk wanda ba zai kare mana wannan ba, ya Allah ka hana masa ko da shi muke so. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir kayda a'da'id din wansur ibadaka al muwahhidin al muslimin waj'al hadha al balada aminan mutma'innan sakha'an rakha'an wa sa'ira biladil muslimin. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وأمننا وبلادنا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، واخلف عليه بخير مما قدم يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا هذا، ومن كل من يسعى في الدعوة والنصرة لدينك يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء، لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فاشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين، وبلغنا رمضان في أحسن حال، ووفقنا فيه على القيام والصيام وسائر الطاعات وترك المعاصي والمنكرات، إنك سميع قريب مجيب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.